Da zafi zafin ta yanzu yanzu na gama tattauna tsakanin ƙasar Iran da ƙasar America. Ko magana ta gaskiya shine ba a cimma matsaya ba, ko in ce ba a cimma ɗa mai ido ba. Kai ƙarshe ma dai an ɗaga tattaunawa, za a ci gaba da yin ta ranar 2 ga watan March, wanda ya kusan daidai da wa'adin da Donald Trump ya ba su na cewa fa idan har ba su fasa ƙirƙirar makamin nukiliya to fa zai cimma musu hari. Idan ba ku manta ba, shekaran jiya na muku bidiyo inda nake ce muku za a zauna a Switzerland, a inda za a yi zaman sulhu tsakanin America da ƙasar Iran, wanda ƙasar Oman za ta jagoranci wannan zama. Kuma babban abin da aka tattauna a wannan taron fa shine fa akan makamin nukiliyar ƙasar Iran. A inda a taƙaice ƙasar America ba ta son ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya. Kuma kamar yadda na gaya muku fa, ƙasashen da ke Middle East tun daga Saudi Arabia, Oman, Qatar da sauransu duka ba su son ƙasar Iran ta mallaki wannan makamin nukiliya din. Ma'ana dai kusan ƙasar America tana magana akan interest ɗinta da kuma interest ɗinsu. Bugu da ƙari, ƙasar Israel ma ba ta son ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya. To foreign minister ƙasar Iran fa, wato Abbas Araghchi, ya ce wannan shine zaman da aka taɓa yi wanda ya zama cikin tsauri, wato waje intense, kuma an daɗe ana yi, amma ɗan cimma matsayi, an samu ɗan ci gaba kaɗan. Wanda ya ga yawa da masana labarai da cewa fa za a ci gaba da zama na gaba a ƙasar Austria, wato Vienna, ranar 2 ga watan March. Ta ɓangaren ƙasar Oman ko, wanda su ne suka jagoranci wannan zama fa, su ma suka ce eh, an ɗan samu ci gaba. Amma dai hayan sun isu fito mutane su gaya wa mutane abin da aka tattauna. Su ma kazalika ƙasar America wakilan suka ce ƙasar Iran ta ce fa ba ta haɗa makamin nukiliya ba. To amma kuma babban abin tambaya nan shine, idan har ƙasar Iran ta yadda ba ta gina makamin nukiliya ba, me kuma za a ƙara zama a 2 ga watan March? Wanda kai tsaye mutane suke cewa fa akwai abin da ake ɓoye ba a so a sanar da mutane. Domin zaman a yi shi domin ƙasar Iran ta daina haɗa makamin nukiliya. Kuma ƙasar America ta ce ƙasar Iran ta ce ba ta gina makamin nukiliya ba. Kuma yanzu kun ce ba a gama zaman ba, za a ƙara tattaunawa 2 ga watan March a wata ƙasar daban. Kuma kenan akwai abin da ba a tattauna a kan shi ba. Raɗe raɗe ko in ce speculations da suke yawo fa, an ce shine ƙasar Iran ta ce na farko tana son a ta ci gaba da alaƙar kasuwanci da ƙasar America, kuma sannan suna su ci gaba da haɗa makaman missile da makaman nukiliyan su wanda ƙasar America ba ta yadda ba. Su ƙasar America ba sa son ƙasar Iran su ƙara haɗa wani makami ma da ya danganci wannan abin. To amma dai koma dai menene dai, kamar da na gaya muku, wa'adin Donald Trump da ya ce musu idan har ba su daina ba zuwa kwana 10 zai kai musu hari ba ya cika. Ko in ce yana dab da cika, da kuma bugu da ƙari za a ƙara zama 2 ga watan Maris. Da haka duk abin da ya faru insha Allah zan sanar da ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya da mu alkhairi ya sa mu dace.